Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 23 ga Disamban 1992, Chief Ernest Shonekan ya zama shugaban majalisar miƙa mulki ta ƙasa. Shugaban mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne ya kafa wannan majalisar a wani yunƙuri na tabbatar da ƙudurinsa na miƙa mulki ga farar hula. Tun bayan da Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari yake ta yin alkawari ba cikawa game da miƙa mulki ga farar hula. Kwan gaba kwan bayan da ya yi ta yi nema ya sa ake masa kirari da mazari ba a san gabanka ba, kuli-kuli ko ina ka faɗi gaba ne. Har ma ana yi masa laƙabi da sunan shahararren ɗan ƙwallon Argentina gwanin iya yanka, wato Diego Armando Maradona. Sai dai a wata hira da ya yi da 'yan jaridu, Babangida ya ce shi fa ya zarta Maradona nesa ba kusa ba. A cewarsa, ai Maradona yana karawa ne da 'yan ƙwallo 11, yayin da shi kuma yana bugawa ne da 'yan Najeriya miliyan 120. A haka ne Babangida ya kafa hukumar zaɓe kuma ya buƙaci 'yan siyasa su kafa jam'iyyun da za a yi wa rajista. Sai dai kuma ya ce shi sababbin jini kawai yake buƙata su yi siyasa. Don haka duk waɗanda suka taka rawa a siyasar jamhuriya ta farko da ta biyu ya yi musu ritaya. Bayan da aka kafa jam'iyyun siyasa, hukumar zaɓe ta tantance har ta tura masa sunayen guda biyu da suka cika baki ɗayan sharaɗanta. Amma sai Babangida ya rushe su duka, ya ce ya gano cewa gaba ɗayansu gyauran jam'iyyun baya ne, don haka sai gwamnatinsa ta kafa jam'iyyu guda biyu, wato NRC da SDP. Gwamnati ce ta tsara musu manufofi da kundin tsarin mulki, ita ta gina musu ofisoshi na ƙasa da jiha da ƙananan hukumomi, kuma gwamnati ce ke ba da kuɗin gudanarwa da albashin ma'aikatansu. A haka aka gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da jihohi da majalisun tarayya. Ya zama gwamnatin tarayya ta mulkin soja, yayin da zaɓaɓɓun gwamnonin farar hula ke tafiyar da jihohi. Lokacin da aka fara zaɓen fidda gwani na 'yan takarar shugaban ƙasa kuma, sai Babangida ya sanar da halatta tsofaffin 'yan siyasa shiga takara. Wannan ya sa iyayen gida da suka tsayar da 'yan takara su ma suka shiga fagen. Sai bayan da NRC ta tsayar da Malam Adamu Ciroma, ita kuma SDP ta tsayar da Janar Shehu 'Yar'aduwa mai ritaya, sai Babangida ya rushe zaɓensu. Ya kuma fito da wani sabon tsarin zaɓe wai shi Option A4. A wannan tsarin mai hawa-hawa, 'yan takarar shugaban ƙasa sai sun kara a mazaɓunsu, sannan su ƙara bugawa a ƙananan hukumomi, sai kuma jihohi, sai bayan nan ne za su kara a matakin ƙasa baki ɗaya. Wannan dai ya jawo cece-kuce domin ko 'yan Najeriya sun fahimci hakan zai ƙara tsawaita wa'adin mulkinsa. Ana cikin wannan ne kuma sai ake ta ganin rubuce-rubuce a jaridu inda ake kira ga Janar Babangida ko dai ya ci gaba da mulkin soji ko kuma ya tuɓe kaki ya zarce a matsayin shugaban ƙasa na farar hula. Hakan ta sa masu rajin kare dimokuraɗiyya na gida da na ƙasashen waje suka fara matsa masa lamba kan ya tabbatar da miƙa mulki ga farar hula kamar yadda ya alƙawarta. Wannan ta sa Babangida ya fara neman hanyoyin da zai kwantar da hankalin al'umma cewa da gaske yake yana da ƙudurin miƙa mulki ga farar hula. A rana irin ta yau kuma, wato 23 ga Disamban 1992, sai sanar da kafa majalisar miƙa mulki ƙarƙashin Chief Ernest Shonekan. Majalisar na da wakilai 27, biyu daga cikinsu mata ne, yayin da raguwar 25 ɗin maza ne. 'Yan majalisar sun haɗa da Chief Francis Oji, Alhaji Inuwa Bakari, Alhaji Aminu Sale, Injiniya Barnabas Gemade, Alhaji Mustapha Umara da Chief MT Mbu. Sauran su ne Chief Philip Asiodu, Dr. Christopher Okojie, Professor Ben Nwabueze, Alhaji Hassan Hadejia, Alhaji Maccido Dalhatu da Mrs. Laraba Dagash. Sai kuma Alhaji Garba Ja Abdulkadir, Alhaji Isa Muhammad, Alhaji Abdulrahman Okene, Alhaji Sa'idu Isa, Mrs. Emily I. Imoukhuede da Chief Oluwole Adeosun. Akwai kuma Chief Oladele Olashere, Alhaji Oladuni Ayandipo, Malam Yusuf Galadima, Chief Francis Ella, Alhaji Bello Dogon Daji, Alhaji Umar Baba, Alhaji Zarma Gogaram da Comrade Uche Chukwumerije.
Waɗannan mutane su Babangida ya ɗora alhakin tabbatar da samun nasara wurin miƙa mulki ga farar hula. Daga cikin ayyukansu akwai ba da jagoranci ga hukumar zaɓe wurin gudanar da sabon zaɓen shugaban ƙasa a watan Yunin 1993. Sannan kuma su za su jagoranci farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kuma kyautata alaƙa da ƙasashen waje. Sai a ranar 4 ga Janairun 1993, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙaddamar da wannan majalisa a hukumance. 'Yan majalisar su ne suka maye gurbin ministoci a tarayyar Najeriya, amma Babangida ya kafa musu sharaɗi cewa duk abin da suka yanke ba za su zartar ba sai da sahalewar majalisar ƙoli ta mulkin sojin ƙasa. A haka aka tafi har aka gudanar da zaɓen 12 ga Yunin 1993 tsakanin Bashir Tofa na NRC da Moshood Abiola na SDP. An fara sanar da sakamako, Babangida ya soke zaɓen. Da rikici ya sake ɓarkewa, gumu ta yi gumu, sai Babangida ya wa wannan majalisar kwaskwarima, ya mayar da ita gwamnatin riƙon ƙwarya, inda ya miƙa mulki ga shugabanta Chief Ernest Shonekan ranar 27 ga Agustan 1993. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Mubi Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.